Yau kuma za mu yi magana akan mahimmancin zikiri. Shi zikiri da ambaton Allah shi ne ma tushe na tafiya, domin da zikiri da ambaton Allah ne zuciya take samun nutsuwa, da shi ne zuciya take samun kwanciyar hankali, kuma da shi ne zuciya take samun annishuwa. Kuma ba abin da Allah yake so irin a ambace shi, ba abin da Allah ta'ala yake so irin a zikiri, a yi addu'a. Domin gabatar da jawabi akan addu'a, Malam Ibn Qayyim ya rubuta fa'idodi masu tarin yawa waɗanda mutum yake samu idan yana zikiri. Daga cikin waɗannan fa'idodi, kafin mu shiga nau'ukan zikiri da addu'o'in da ya kamata mutum ya dinga yau da gobe, za mu duba ta fuska 50 amfanin zikiri. Fuska ta farko shine yawan zikiri yana korar shaiɗan. Duk mutumin da yake yawan zikiri to yana fatattaka shaiɗan ne, dan shaiɗan baya son a ambaci Allah. Idan an ambaci Allah hankalinsa tashi yake, idan an ambaci Allah shiga cikin damuwa yake, idan an shiga cikin Allah, wato ana ambaton Allah an fusata shi. Saboda haka mutumin da yake yawan ambaton Allah za ka samu shaiɗan ya yi nisa da shi. Wannan yana daga cikin abin da wato shaiɗan baya so, shine yawan ambaton Allah. Abu na biyu shine yawan zikiri yana jawo samun yarda Allah. Idan mutum yana yawan zikiri da dangogin zikirin da munasabobin zikirin da guraren da ake zikirin, to idan mutum ya riƙe waɗannan zikirori da addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, kuma yana yin su a lokuta da gurare da zamunna da adadi da guri tare da khushu'i da tsarkin zuciya, to zai samu yarda Allah. Sannan abu na uku, yawan zikiri yana gusar da damuwa da baƙin ciki daga zuciya. Idan mutum yana yawan ambaton Allah,